Zo sun yi rallying har suna accident. To yanzu da kai rallying kai accident dan murnan mutuwan ɗan uwanka musulmi, me zaka ce wa Allah? Muna miƙa ta'aziyya wa al'umman Najeriya dangane da rasuwan wato Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa. Tsohon shugaban ƙasa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa da muka samu na nan ɓangaren arewa, wadda sun mulki Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa. Sannan muna nasiha wa 'yan uwanmu musamman 'yan arewa cewa mutuwa tana raba gaba. Duk tsakaninka da mutum ko menene, to mutuwa ta raba gaba tsakaninka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbul amwat, kar ku yadda ku zagi mamata, fa innahum afdau ila ma afdau, saboda su sun isa sun riski abin da suka riska. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar a zagi mamata. To don haka bai daga cikin ladabi a musulunci ka zagi mamata, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan wani ya maka, in Buhari ya maka shugabanci baka ji daɗi ba, wasu sun ji daɗi cikin shugabancinsa. Kuma babu wani wanda zai ce zai yi shugabanci tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai an zage shi. Ina fata mun fahimta. Akwai hadisai da yawa wanda manzon Allah yana kan shugabancin shin an zo an zage shi. An fahimta? Akwai wanda ya zo ya samu manzon Allah ma sai da ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ban hakkina. Duk adalcin manzon Allah kuwa. An zagi Abubakar, duk adalcinsa. An zagi Umar, duk adalcinsa. Akwai wanda ya zo ya samu ɗan ƙaninsa ko ɗan wansa ne, ya ce masa kana da matsayi a wajen Umar ɗan Khattab, to roƙon da nake maka shine kai mun hanya in je wajen Umar ɗan Khattab in gana da shi. To shikenan nan take sai ya ce zan maka hanya, zan kai ka. Ya ɗauki Umar, Umar ya ɗauke shi ya kai shi wajen Umar. Suna isa wajen Umar kawai sai ya zagi Umar, ya kukkushe Umar, ya ce kai azzalimi ne, baka mana hukunci, baka mana abu da ya kamata. Umar a lokacin hankalinsa ya tashi, ya tashi da buge shi, sai shi wannan ɗan nan nasa sai ya ce wa Umar kai haƙuri. Sai ya karanta masa ayan Alƙur'ani, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, kai haƙuri. Khudhil afwa, ka riƙi haƙuri. Wa amur bil urfi, Umar kai umurni da abu mai kyau. Wa a'rid 'anil jahilin, ka kauda kai daga jahilai. Sai ya duba wannan babban nasa ya ce wa innahu laminal jahilina. Sai ya ce wannan mutumin yana daga cikin jahilai, shi babban nasa, saboda abin da ya maka ban ji daɗi ba. Uthman bin Affan shi ma an zage shi, har ma kashe shi aka yi. Sayyidina Ali shi ma an zage shi, har kashe shi aka yi, har kwanan gobe kuma ba a daina ba. Dan Fodiyo ma ana zagin sa, duk aikin alkhairin da yayi, amma ana zagin sa kuma ba a daina zagin shi ba. Har a yanzu akwai waɗanda suke cewa Dan Fodiyo ba Fulatani ne, ba aikin Allah yayi ba, ya zo ya kafa Fulatanci ne, ƙabilanci ya kawo. Sakamakon haka ana son a raba tsakanin Bafulatani da kuma mene, da Bahaushe, a kuma haɗa faɗa tsakaninsu. Sakamakon haka ne har ake haɗa 'yan bandit suna shiga daji suna ɗaukan mugan lai, wato makamayya, don su kashe mutane. An fahimta? Duk yana daga cikin wannan. Sardauna da kake ji duk ake yabansa, da su sa Abubakar Tafawa Balewa, duk fa an jefe su. Wato mu arewa tun asali mun samu gadon fitsara ne a tare da mu. Tun asali mu arewa mun samu gado ne na fitsara da rashin kunya da rashin tarbiyya. Kullum abin da ake yi mu ne a baya.
In a ɓangaren ilimi ne, mu ne a baya. In a ɓangaren mu addininmu da kanmu da kanmu ne, mu ma muke rugurguza addininmu, mu ne a baya. Idan ko menene da ka sani ga baki ɗaya, mu arewa mu ne a baya. Rashin wayo mu ne a baya. Sakarci mu ne a baya. Rashin sanin zafin kai mu ne a baya. Hassada mun ƙware. Munafunci mun ƙware. Abin da yake kashe arewa kenan. Da zalunci duk arewa ne. Dama arewa mutum uku ne. Akwai mai ilimi, Yarbawa kenan. Akwai ɗan kasuwa, Inyamurai. Akwai sakarai, ɗan arewa. Yanzu a ce maka wai mutum ya yi mulki daga kudu ya zo ya ƙare lafiya a kudu, ya zalunce su ɗin. Goodluck fa ba su ji daɗin mulkin shi ba. Ba su ji daɗin mulkin shi ba, ai daga Bayelsa yake. Kewayen da ya fito ɗin ba su ji daɗinsa ba. Amma so ɗaya har ya ƙara mulkin ba mu ji sun yi rally don zagin shi ba. Ba mu taɓa ganin sun ɗauko postansa sun zo sun saka sun ƙona, ba mu taɓa gani ba. Ko su zo su ɗauki bulala suna fyaɗawa postan suna zagi, mu ba mu taɓa gani ba. Amma mu nan a cikin arewa ba abin da ba mu yi ba. Kankat ɗan uwanmu musulmi ya mutu, ya mulke mu, ya mutu. Mun fito mun ce har abada ba mu yafe masa ba. Wasu ma sun yi fati, wasu sun zo sun yi rallying har suna accident. To yanzu da kai rallying kai accident dan murnan mutuwan ɗan uwanka musulmi, me zaka ce wa Allah? In waɗanda suka mutu, me za ku ce wa Allah? Allah zai tambaye ka ina ka kashe kanka. Yanzu in ka ce ka kashe kanka ne dan rallying ɗan uwanka musulmi, Allah zai ce ina ayan da na saukar maka na ce kai haka, haka na ce kai? Me za ka ce wa Allah? Domin akwai tambayan kabari, akwai hisabi, akwai wuta, kuma akwai aljanna. Menene amsan da mutum zai gaya wa Allah? Sai ka ce kana murna ne dan ɗan uwanka ya mutu, ina Allah ya ce kai haka? Me Buhari ya maka? In Buhari ya maka laifi, yanzu ya mutu, me ɗabi'ar musulunci? Yafiya. Me ɗabi'ar manzon Allah? Yafiya. Me aka karantar da mu? Afuwa, haƙuri. Shine addinin ka ina ce, to kai kayi ɗin. Kuma in ka zagi Buhari yanzu bayan ya rasu, zagin shi da kai za fa ku haɗu a gaban Allah. Ita zagin an yafe maka ne? Kai kana neman wani magana, to ka afkar da kanka kuma wani magana. Don yanzu ka zagi mamata ne. To in ka zagi mamaci, wa zai yafe maka? Shi ba kuɗi ba ne balle ka ce haƙƙin magada ne su su yafe maka. Su ma ba su isa yafe maka ba. Yanzu waye zai yafe maka? Buhari. Shi kuma yana kabari. Yanda kake zagin sa haka ɗumbin al'umma suke masa addu'a. Yanda kake zagin shi haka ɗumbin al'umma suke masa addu'an alkhairi. Kuma ita mutuwa da ka ganta ba a wasa da ita. An ce akwai wanda ya fito ya yi zage-zage akan wannan har rally ya yi, ashe gobe zai mutu, ya kwanta ya mutu. Wani irin rayuwa ne yanzu? Shi ɗan arewa ba zai tsaya ya san meye addininsa ba ma kwata-kwata. Kuma da yawan waɗanda suke irin waɗannan zage-zage, zage-zage, zagen ba daga gidan tarbiyya suka fito ba. Dan ba na jin wanda yake da uwa mai ba da tarbiyya, wanda ke da uba mai ba da tarbiyya, ba a gidan akuyoyi ka fito ba a samu kana irin wannan. In dai ubanka ya baka tarbiyya, in dai uwarka ta baka tarbiyya, wannan aikin ma da ka ji kunyan ka fito kana yi. Kuma ya so tari in ka ga mutane suna irin wannan, ya so tari da yawansu ɓarayi ne. Ba abin da suke buƙata zanga-zangan ne, kuma zanga-zangan shagunan ku suke hari. Duk ɓarayin a arewa suke. Ba ku yarda da magana na ba ne? Duk ɓarayin rashin zaman, rashin sana'an, zaman banzan, zaman kashe wandon, daga wancan inuwan a koma wancan ɗin, duk a arewa ne. Bara a arewa. Duk baran da kake ji a arewa ake yi. Dan ba mai hankali a arewa da zai ji wai irin wannan abun ya fito shi ma yana irin wannan aikin. Don duk lokacin da ka ga mutum yana irin wannan, yana tona asirin baban shi ne, yana tona asirin maman shi ne, cewa ba su da mutunci. Dan da suna da mutunci da sun koya masa tarbiyya. Dan in ka fito daga babban gida, ba za ka ji ɗan uwanka musulmi ya fito yana irin wannan har ka gwada baka da zafin kai.
Kana gwada wa duniya kai zafin kanka, baka san inda take ba. Me yawa muna fahimta? Ya kamata 'yan arewa ku san me kuke yi. Wannan maganar ina yi ne kai tsaye, waɗanda suke aihuwa ku dinga ba wa 'ya'yanku tarbiyya. Kar kana aihuwa kai baka sani ba, mutum ka aifa ashe akuya ne, ko kuma ka mai da kanka baka san me kake ba. Da yawan mutane yanzu sun aihu, abinda suka aifa din sun aifa ba ya bambanci da rayuwar dabba. Ta yaya da ai mu arewa muna aihuwa dabbobinmu su fi mu kulawa da 'ya'yayenmu? Mu muna jin tausayin Buhari, muna maka kuma addu'an alkhairi. Kuma mu babban wa'azi ma muka samu a wannan shekaran, wa'azin da muka samu guda uku wanda ya ishe mu wa'azi. Wa'azi na farko, Allah sai ya kashe Malam Idris. Kaga ilimi ne a wajen. Kenan duk wani malami sai ya sani akwai ranar da Allah zai kashe shi. Duk wani malami, dukkan malaman Najeriya su ɗauki darasi, akwai ranar mutuwa. A wannan shekaran duk Allah ya mana wa'azi, in kai mai hankali ne, ba maganar rali ba ne. Allah sai ya kashe babban malami, ya ɗaga shi. Yanzu ba shi ba labari, ba shi ba duniya. In kana jiran ya dawo ne, ka tafi lahira, can da ku haɗu. Amma a duniya Malam Idris ya tafi, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fata mun fahimta. Ba shi ba labarinsa. Kenan duk wani malami ya sani inda Malam Idris ya tafi, wallahi sai ya tafi shi ma. Sai Allah ya sake biyo baya da mai kuɗi, shine Aminu Ɗan Tata, Allah ya ji kansa. Duk malaman ƙasar nan yabonsa suke yi, kowa yabonsa yake yi, sakamakon kuɗinsa aikin Allah ya yi. An fahimta? Na ga Dr. Ibrahim DC ne yana ta'aziyya a madadin Sunna TV, yace in ba yace sanadiyarsa Sunna TV ta tsaya, sanadiyarsa Sunna TV ta tsaya da gindinta. Ɗan Tata. Ina fata mun fahimta. To Allah sai ya kashe shi. Duk wani mai kuɗi, su Dangote, su Abdulsamad masu BUA da ire-irensu na ƙasan nan masu kuɗi, wannan wa'azi ne Allah ya musu, su sani akwai mutuwa a kansu. Duk a lokaci guda Allah ya yi. Duk wani mai kuɗi ya samu wannan darasin cewa lalle zai mutu, saboda Allah ya kashe hamshakin mai kuɗi. Har a Saudiya ya sayi fili ya gina gida. Ba kuɗin ba kenan? To Allah ya kashe shi. Shi da kanshi an yi hira da shi yake cewa shi ne yasa Allah ya manta da shi ne a duniya, ba abin da yake masa daɗi a duniya gabaki ɗaya, mutuwan yake so, kuma Allah bai ɗauki ransa ba sai daga baya. Kaga duk a wannan shekaran Allah ya kashe shi. Kaga Allah ya kashe mai kuɗi. To sai Allah ya sake kashe Buhari. Ga Buhari Allah ya karɓi rayuwarsa. In mai mulki yana da hankali ya kamata abin nan. Ai in ka dubi shi kanshi shugaban ƙasan, jikinsa ta yi sanyi. Shi ma ɗin sa'an Buhari ne ai. An fahimta? Ya riga ya san yadda duk aka yi, wallahi yana kusa da rami. Ko me wa'azi ne gare shi. A gabansu aka binne Buhari. Duk gatan da yau Buhari sai da aka ɗauke shi da kyalle. Shugaban ƙasa ne, ya yi shugabancin ƙasar nan sau uku, ya yi a lokacin mulkin sojoji, ya yi tenuwa shekara 4, ya sake yi shekara 4, kaga ya yi mulki sau uku. Duk matsayin da yake ciki ɗin a matsayinsa na shugaba da jiniya da komai an masa. Buhari an tona rami ƙasa a damuna, an tona danshin rami, laka an saka shi da shi da likkafani inda musulunci ya ce ba akwati. Haka aka dangara shi a ƙasan, aka dangara shi a ƙasa, aka dangara Buhari, dangara man ƙasa da ka sani, aka shirga shi inda aka saka babanka talakan nan, haka aka saka Buhari. Inda matarka ta mutu, inda ƙaninka ya mutu, inda wanka ya mutu, haka aka ɗauki Buhari aka saka shi, haka kuma aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene yayi saura? Ya mutu Buhari, an sa shi a ƙasa, duk matsayi ya riga ya riƙe, ya gama ƙure matsayi a Najeriya. Amma yau ya mutu, duk wani mai mulki kaga sai ya ɗauki mataki, da gwamnoni da sauransu duka su ɗauki darasi, akwai mutuwa. Duk a wannan shekaran Allah ya mana, balle kai talaka a makwabtanka waɗannan shahararru ne suka mutu na gaya maka, da malami da mai kuɗi da kuma mai mulki.
Duk waɗannan shahararru ne, wanda ba su shahara ba irana da ni da kai muna nan muna mutuwa a makwabta. Yanzu haka cikin kuna akwai wanda hala a makwabtansu an mutu yau ko gobe ko da a mutu ko kuma akwai dai mutuwan. Kai talaka kullum kana ganin wa'azi, to wa'azi za ka ɗauka ko rally? Duk wanda ya mutu an maka wa'azi ne kai mai rayuwa, an maka wa'azi ne kai mai rayuwa. To baka ɗauki wa'azin ba, kai da kanka ma baka san addininka ba. Inda ka san addininka ba za ka je kana wannan ralin har kana nuna wa kudu mu jahilai ne, mu mahaukata ne ba. Su 'yan kudu suna da tarbiyya, sun yi karatun bokon kuma sun yi karatun Bible ɗin, sun sani. Kai ne jahili ɗan kuɗan arewa, baka san turanci ba, baka san larabci ba, na annabi baka sani ba, na duniyan ma da ake alfahari ita a duniyan baka santa ba, baka da komai in ban da tura wulbaro da muruci, kana sai da muruci a kanka. Duk kaskancin nan mu ne a cikin mu. Sai sata, sai shiga gidan yan uwanka kana sata, in ba su baka baka kashe su, shikenan he bandit a jeji. Mu abin da muka iya kenan, sai hassada. Ta kai ga yanzu fa hassada ne a cikin mu duk take yawo, da munafunci da hassada ita take ta yawo. In ka je kudu sai ka ga makwabcinka ya je upstairs, kai kuma kana son kai ma ka je kai upstairs. Ba kana son wai shi kar yayi ba, yayi kana murna garinmu ya ci gaba, dan uwana ya ci gaba, ya za a yi nima in yi, shine a kudu. Amma a nan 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 arewa in ka dawo, na rantse da Allah in kai fentin gidanka makwabcinka zai je kai karan kai ce barawon gwamnati ne. Ka rasa uwar wa ka sata. Duk abin da muke fama da shi kenan, hasada, munafunci. Kun san da cewa yanzu mu zaɓe da muke yi a nan a arewa ba don Allah muke yi ba. Yanzu in an zo, in mutum ya hau mulki, in muka zaɓe shi, in ya hau duk aikin alheri da yake yi, da mu zo mu tsane shi. Kun san me yasa muke tsanan shugabanninmu? Hasada ne da munafunci. Bari in gaya muku, idan aka ce kai ne gwamna, mu muka zaɓe ka, to bari insha Allah rabbi za ka je wancan anguwan ka je ka ɗauki makwabcin wani ya zama SA, ka sake zuwa wancan anguwan ka je ka ɗauki wani SSA, ka sake zuwa wancan anguwan ka je ka ɗauki wani, ka ɗauki wani, ka ɗauki wani PA ɗinka duk ka ɗiɗɗiba. To wannan PA ɗin da ka ɗauka ɗin nan, kana ɗaukan makwabcin wani, to da shi da makwabcinsa ba zaman lafiya, yana haushin wannan makwabcin. Fata yake Allah ya kai mu shekara 4 mu kada gwamna don cin wannan ta tsaya. Duk ba dan Allah muke. In ka ji muna cewa bari mu kada wannan gwamnan, bari mu kada wannan gwamnan, mu canja shi, makwabcinka aka ɗauka ko wani ne anguwanku aka ɗauka ya yi kuɗi, bari mu kada shi tun da ya ɗauki wani, shi ma ɗin ya sauka wani, kuma mu zo muna masa dariya ta ƙare masa. Duk abin da muke kenan. Kuma ko kana alheri ma wanda zai maka, kai wanda kake masa alherin ma shi yake maka wannan tsiyar, domin makashin kana kusa da kai. Duk fa hasada ita take yawo a tsakaninmu, da munafunci da hasada. Ba ku yarda da wannan magana da nake faɗa ba ne? Wallahi baba, ka san Allah, duk lokacin da ka ji muna cewa za mu kada wani mai ɗan siyasa, za mu kada wani ɗan siyasa, ba fa muna yi dan tsakaninmu da Allah ba ne. Mu yanzu mun rufe ido, in akwai wani aikin alkhairi ma da yake yi, duk fa gabaki ɗaya wannan aikin alkhairin da yake yi ba ita ce a gabanmu ba. Me yasa ya ba mu wani SA yayi kuɗi? Me yasa ya ja wani a jikin shi wani yayi kuɗi? Me yasa ya ɗauki makwabcina? Me yasa ya ɗauki ɗan anguwanmu, ɗan kewayenmu, ko ɗan danginmu ma? In ka samu wani tuburan jahilin an danginku ne aka ɗauka, me yasa aka ɗauka a wane yayi kuɗi? To yanzu tun da gwamna ne ya ɗauka, Allah kai mu tenuwa ɗin ba za mu zaɓe shi ba. Kar ka rage, kar ka ƙara, wannan ita ce a cikin zuciyar mutane. Ba ku yarda ba? Halinmu ne. Shi yasa mulki ba za ta taɓa gyaruwa a Najeriya ba. Ta arewa akwai matsala. Ko raba ƙasan aka yi, na rantse da Allah sai mun yaƙi imu imu. Bar gani yanzu muna tare da kudu muna haushin su, suna haushin mu ko? To ana raba ƙasan aka shata su can su riƙe nasu, nan mu riƙe namu. Na rantse da Allah sai mun yi faɗa a junanmu, saboda munafunci da hasada. Me yasa shugabanninmu duk da muka samu ba fa laifinsu ba ne, munafukai ne a kewaye da su. Munafukai ne yan kai kawo, su suke lalata al'amarin. Duk abin da kake kallo gaba ki ɗaya, mu ɗin nan da kake kallo, kai, annabi yayi gaskiya.
A'udhu billahi min shururi. Wato manzon Allah ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kanuwar mu. Mu fa masharranta ne fa. Kai, mu masharranta ne fa. Cikakkun masharranta ne fa. Wallahi masharranta ne, cikakkun munafukai, cikakkun masharranta arewa. Kowa zai ji haushi na, ka mutu. Shine maganan gaskiya. In wani ma ya ji haushi na, ai ya san haka halinsa yake ai. Haka halinka yake, haka halin ubanka yake, nonon uwarka ka sha a wannan tsiyar. Duk aikin da Sardauna yake ɗin nan an jefe shi. Suwa suka jefe shi? Ba iyayenmu ba ne? Ɗabi'armu ne. Ina fata muna fahimta, duk ɗabi'armu ne. Yanzu Mu'azu gwamna, kowa yana yabansa. Sardaunan da muke yabansan duk munafunci ne. Duk munafunci ne. In ba munafunci ba, me yasa aka jefe shi? Sabaka ta fa'a da muke yabansa duk munafunci ne, ba wai da gaske muke yi ba. Ko zai dawo duniya yau sai an zage shi. Aminu Kano, me yasa muke yabansa? Ƙarya muke yi, duk ƴan iskancin mu ne kawai, ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Me yasa kuke yaban Mu'azu? Duk na ƙarya ne, munafunci ne. Ba mu jefe shi ba ne? Duk zagin da aka masa ai an masa, ta uwa ta uba ta dangi duk an masa. Kurege ne menene duk mun faɗa, duk na munafunci ne. Yana tafiya sai muka zo muna yabo. Malam Isa Yuguda, duk yabansa da ake yi a yanzu duk ƙarya muke, duk ƴan iska ne mu. Ƙarya muke yi, ba wani yabo, gwamnan mu ne ai. Ƙarya ne. Sanatan ma da ya zo hana shi aka yi. Duk ƙarya muke. Yanzu duk yabon da muke na munafunci ne. To yanzu ga ƙaura nan, na rantse da Allah in ƙaura ya tafi sai kun yabe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse ko mutuwa ne wannan rantsuwan Allah ba zai tambaye ni ba, dan na ci banza. Rantsuwa na ci banza, sai kun yabe shi. Domin wannan flyover da yake yi ta ɗin nan a tarihin Bauchi ba wanda ya taɓa yi. In kai yawo ta ko ina da ka ga abin da ake yi, to sai mun zo mun yabon. Me yasa muke zagi yanzu? Zagin da muke din ba aikin ne a gaban mu ba. Wani aka ɗauka aka bashi SA, sai kaushin zuciya. Wani aka ɗauka aka bashi PA, munafunci has ƙurajen zuciya ya taso. Wani aka je aka ja shi ya yi arziki, shikenan gaba ki ɗaya rayuwar mu ta ƙarewa a munafunci. Hassada munafunci, hassada munafunci. Ina da mu je? Ina za mu je? Ta kai gafa yanzu a cikinmu yanzu, idan Allah ya yi maka hali ba ka zama a cikin ‘yan uwanka, tafiya kake GRA. In dai halin ta kai hali sai dai ka je GRA, ya fi maka kwanciyar hankali. In dai a kusa da ‘yan uwanka talakawa ne ka zauna, na rantse in suka duk majalisi in aka je kai ake taɗi. Ai ta canki canki a ce a'a, ai kujeran Makka aka bashi ya sayar yake ta abin nan. Ba fa wa kai aka bayar ba in an bayar din. A'a, gwamnati ne ta bashi. A'a, barayin gwamnati ne. A'a, kwaram ya je yayi. A'a, duka dai maganganu kala kala. To shine ni na gane mutane yanzu, idan kuna lura za ku ga akwai wanda in Allah ya musu hali suka ji a jikinsu Allah ya ba su, ‘yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati ne, ko wani harka kai Allah ya taimake ka ya rufa maka asiri, to sai ka ji mutum yana cewa ba zama a nan ba dai, ba zama a nan ba. Saboda in ka zauna a nan ka zauna kusa da maciji dai sare ka. Makwabcinka maciji ne, harbinka dai. Sai ka ga mutum ya je ya sayi fegi a GRA, sai je gina, sai yi damuwansa, ka fito na fito, ka zo na zo, sallaman ma ba sosai ake yi ba. Gidanka kullum a kulle, hankalinka kwance, shi ma irin damuwarsa ka daban, kai ma damuwarka daban. Ko yankan kai mutum yake samun kuɗi a GRA da makwabcinsa ba ruwansa. Hankalinka kwance ka ji ka tsit. Amma a nan kewayenmu mutanenmu A jikin gidanka ma wani dai zai dinga cewa ai shege ne, ai barawon gwamnati ne, ai dan kwaram ne. Kana ciki ana bata maka rai, kana ji ta kunnanka a cikin abin nan. Sai ka fito kuma sai ka je Allah shiga fata malam, a Allah alhaji alhaji. Shine fa iyakaci. Sai a canja a wurin ce. Sai ka kalli mutum kawai kai shiru, kai dai ka san waye shi. Nan ne a nan muke fama a arewa. To Allah ya ji kan Buhari, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske kabarin Buhari. Iyalan Buhari, mun san saƙon da ya isa muku, muna muku addu'an alkhairi, Allah ya ji kan babanku. Matan Buhari, Allah ya ji kan mijinki. Duk dangin Buhari, Allah ya ji kan Buhari. Mu ma muna ta'aziyya, namu ne Buhari, musulmi ne kuma ɗan arewa ne kuma jininmu ne, mu ne kuma muka zaɓe shi. Duk laifin da ya mana gabaki ɗaya, a madadin dukkan 'yan majalisar nan mun yafe gabaki ɗaya. In akwai abin da ya mana mun yafe, in ma akwai abin da ya ɗin to mu ba mu ɗauke ta mummuna ba, mun ɗauke ta gyara yake. Kuma Najeriya dama in dai za ka yi gyara sai ka sha wuya, sai ka yi ɓarna. Don haka ya tashi gyaran ne ta hanyar ai an jijjiki tukunna a ji daɗi. Kuma ko ba komai yanzu muna amfanuwa da Buhari. Kun san amfanuwan da muke da shi? Abu ɗaya kawai zan gaya muku, noma. Kun san Buhari ya sa kowa ya tashi a tsaye yanzu. Ga zaman lafiya da aka samu sosai, zaman lafiya da aka samu. Kuma ma muna masa godiya, godiyan da muke masa da ya ja malaminmu Isa Ali a jiki. Malami. Eh. Buhari akwai ibada sosai. To ka gani? To mu kaga alhamdulillahi. To mu abin da muke godiya wa Allah, kuna fahimta, da ya zo ya ɗauko, ba a taɓa samun wanda ya je ɗauko mana malami ya saka shi ba. Ya bi Isa Ali har Makka, ya je ya ɗauko mana imalan Isa Ali, ya zo ya saka Profesa Isa Ali har matsayi guda biyu, da tenuwan farko da tenuwa na biyu. Kuma alhamdulillahi Isa Ali sai dai ya yi haƙuri, mu ma yanzu haƙurin muke yi. Ina fata mun fahimta. Yanzu Isa Ali matsayin sannan da yake da data ana sayanta da kira da ake yi duk da sauƙi, amma kuma duk kasancewansa malami ne sai zagin shi ake ta yi. Amma alhamdulillahi Allah ya ba shi haƙuri, ya toshe kunnensa. Ni ma zagin da nake sha wallahi toshe kunne na nayi, kuma ba ruwana da kowa. Shine in da ka bi na mutane ba za ka yi abin da za ka yi ba. To mu ma yanzu muna addu'a Allah ya ji kansa. Kuma Malam Isa Ali da aka ɗauko mana shi mu muna godiya. Kuma duk ɗan Najeriya da ɗan cima kwance ne, amma yanzu kowa ya zage ya koma noma. Kuma koronan nan da ta shigo, in ba din dalilin Buhari ya yi hanyar da kowa ya koma gona ba, na rantse da mun karye a Najeriya. Abincin aka rufe ta ko ina ba inda ake samu koronan nan. Abincinmu muka yi ta ci a Najeriya, kowa in yana so ya je ya noma, haka aka fita aka je aka yi ta yi. Da mun gode wa Allah, Allah ne abun godiya. Da haka Allah ya ji kan Buhari, kowa ya sa shi ya tashi ya je ya nema, ba shi kenan ba? To Allah ya yafe mana. Eh, Allah ya yafe wa Buhari, Allah ya yafe mana. To mu karanta ƙarashin hadisin mu.
Hankalin mutane masu zagin mamata gaskiya.
Eh, ai ƙwarai, ai ina jin kazu ba kusan ba daga farko bane. Mun karanta, baba yace a ja hankalin masu zagin mamata. Da shi muka fara budewa. Ai manzo Allah yace la tasubbul amwata fa innahum qad afdau ila ma afdau. Kar ku yadda ku zagi gawawwaki saboda su sun riski abin da suka riska. Zaginka ba zai komai ba, sai dai ya ƙara maka laifi kai. Ko kuma mu talakawa ma fa, ni kan meye ne kan abin zagi ne a jikin shugabanni? Eh, kai talakan fa kafi shugaban iskanci, kafi shugaban la'ana, ba haka bane? A zamanin Mu'azu ne ko a zamanin Isa ne wani ya zagi, ya damu da zagin Mu'azu ko zagin Isa ne, ya damu da zagi, ya damu da zagi.
To ko Isa ne ko Mu'azu, sai suka sa a je a ɗauko shi. Ana zuwa, me kake zagi ne, kaza kaza kaza. Aka sulhu, aka yi komai, sai aka ce ga naira 150,000, ka kai ma wani 50,000, kai ka ci naira 100,000. Ya yi godiya, ya yi komai, ya kama hanya ya tafi. Ya zata ba za su bibiya ba, ashe tarko aka masa. Da ya tafi ya je cinye 150,000 gaba ɗaya. Sai da aka ja lokaci, an tabbata lokaci ya ja, sai aka sake zuwa aka je aka nemo shi bayan wata guda. Aka kira wannan ɗin aka ce ya zo. Sai da ya zo aka ce wane ya baka kuɗi? Ya ce a bai bani ba. Ƙarya fa ya ce da gaske. Ce to ka zo. Aka yi da shi government house, aka je aka ɓoye shi a cikin wani ɗaki. Sai shi wannan ɗin aka je aka ɗauko shi, aka sake zuwa da shi. Yana murna ko a ƙara ne. Maye. Yana zaune kawai lokaci guda. Sai aka ce yaya kan wani da aka ce ka bashi kuɗin nan ka bashi? Ai ce ai na bashi ma. Ka bashi eh. Nawa ka bashi? Ya faɗa ya ce ai abin da aka ce in bashi shi na bashi ai. Ce to shikenan ba komai. Sai aka buɗe ƙofa aka ce wancan ya fito. Yana fitowa. Sai aka ce shine wannan? Sai ya fara sosa kai, ya fara sosa kai. Aka ce to yanzu tsakani da Allah kana zagin gwamna. Gwamna mutum nawa ya sauke musu hakkin shi, hakkinsu, ma'aikata guda nawa, kyauta guda nawa, masallaci guda nawa ya gina, makaranta guda nawa ya gina, waye waye masu kaza so nawa ya musu kaza. Yanzu shi ya sauke nauyin dubban mutane miliyoyi. Kai na mutum ɗaya ka gagara saukewa? Kuma kana zagi? To yanzu da kai da mutum ɗaya aka ce ka sauke hakkin, kuma naka ya ninka nasa, ka gagara danna zuciyarka ka kai masa, kuma ka cinye wannan. To yanzu da kai da gwamna waye mutumin kirki? Shine aka ce to kaga idan ka yadda ka sake zuwa ka je ka zagi gwamna a wajen wani, kaga yadda za a yi. Ai tun daga lokacin aka ce a gida yake wuni ma, kar ma ya fito aje a masa sharri. To kaga duk wannan ba ma lura. Mu da kanmu mu shashasha ne fiye da shashancin shugaba. Ina fata muna ganewa. To Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu. Mu karanta inda da mu tashi sai mu tsaya ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Fa yaqul al-muallif rahimahullah. Muna cikin hadisi mai tsawon nan, hadisin Anas dan Malik, hadisin Ababakar radiyallahu anhu, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan leta wasiƙa, amma har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah ba a tura da shi wajen gwamnoni ba. Don manzon Allah yana da gwamnoni, an fahimta, ba a samu daman kaiwa an miƙa musu ba. To wannan rashin samun daman kaiwa a miƙa lokacin Abubakar shi kuma ya fito da wannan wasiƙan manzon Allah akan zakkan, kamar yadda muka yi bayani shine wannan wasiƙa ce ta manzon Allah. Haka kuma Umar ya rubuta wannan shi ma, kamar yadda Abubakar ya rubuta ya watsa, Umar ma ya rubuta a zamanin khalifancin shi. Dukkan khalifofin nan sun rubuta sun mimmiƙa ta duk inda ya kamata a shigar da ita, shine har mu ma muka samu yanzu muke karanta. Da haka wannan wasiƙa ce zuwa ga gwamnoni akan abin da ya shafi wannan zakka. An gane? Yake cewa da mu tashi wa firriqati ko? Wa firriqati akan kuma alfidda shine riqa, azurfa. Fi mi'atai dirhamin, akan abin da ya kai wato mi'atai dirhamin, in ya kai dirhami 200 to ya kai a yi zakka. Shi kuma rub'ul ushri. An gane? Rub'ul ushri shine ka raba gida 10, sai ka ɗauki ɗaya a cikin 10, sai ka raba ɗayan gida huɗu, ɗaya a ciki shine da aka ba da zakka. Akwai wuya a ciki? Dukiya ne kashi 10 ka raba ta, sai ka ɗauki ɗaya a cikin kashi ɗayan, kaga ka ajiye tara a nan, ka ɗauki na taran guda ɗaya cikon na 10 ko? Sai ka ɗauke shi ka raba shi gida huɗu, sai ka cire ɗaya ka samu wanda ya cancanta ka ba shi zakka. Shine 1 cikin 40 kenan. Kawai abin da mutum da ya bari kenan. Ina fata mun fahimta. Shine in ka haɗa shi zai baka ɗaya cikin min guda nawa? 40. A yanzu yanda muka fi sani sai mu ce 1 cikin 40. To 1 cikin 40 ɗin nan shine in kana da dukiya ta kai nisabin zakka, to za ka raba ta gida 40 ne, ka ɗauki ɗaya ka yi sadaka da shi.